Wammɔ bra, woyɛ team no wammɔ bra sɛ yɛ ne yɛbɛpa mo. Suna training gaba ɗaya, 'yan skuren suka hau kan sama su da teacher su. Shi muke kallo na ya doki wuka yana sa hannunsu, wai ku zo ku yi noma, ku zo ku yi noma. Sun ishe mu, sun ishe mu. Su je su yi parkin su, su je su yi training ground su, sun ishe mu. Labarai da ke fitowa ne, akwai wani yarjejeniya da ke tsakanin Bechem United da wannan skuru Presbyterian Senior High School. In ji Bechem United ma, wai akwai wasu kudade da dama da suke biya suna ba wannan sukuru a doki dai ana kyakkyara shi parkin sabida su ma su ci amfanin shi, amma ba su san abin da ya zo ba ya bar wannan sukuru da su yayin da suke training su suke atisaye, ya turo yaran sukurai ya zo yana ba su wukake wai su zo su yi noma, wai ba su gane ba. Duka dai yana nan cikin maganganu ne da muke yi dangane da shi rashin inganci a cikin gasar betPawa Premier League. Tawaga da dama da ke cikin gasar, idan ya zo facilities da dama da suke buƙata a ce wan babban tawaga ne, ba su da shi. Bechem United, a huge club as Bechem United, ba su da wurin training, suna training in a secondary school. And look at even the pitch inda suke training. Well, it is even better than where they are playing their home matches. So that is the story coming from birnin Bechem da ke kasan Bono Ahafo kenan. Bechem United humiliated, embarrassed by Presbyterian Senior High School in Bechem. They were sacked. They were, as a matter of fact, they were stopped from training. Wannan she su duba su da kansu kuma su nemi nasu training grounds. Still at Bechem United, dan wasan su mai suna Kofi Abesima, Bechem United players mai suna Kofi Abesima, hoton shi kenan muke kallo shi da manajan shi. Jiya ya kare nashi gwaje-gwaje yayin da yake neman shiga ƙungiyar wasan ƙwallon Accra Hearts of Oak. Gabanin da ya kammala wato yarjejeniya da kenan da dai rattaba hannu kai, ya je gwaje-gwaje, wato medicals, inda za a duba ƙarfin shi ya so ya samu dama ya shigo ƙungiyar wasan ƙwallon Accra Hearts of Oak, inda idan Allah ya yarda zai rattaba hannu kan yarjejeniya na tsawon shekaru 2 a kan kuɗi 80,000 Ghana cedis, 80,000 Ghana cedis, 80,000 Ghana cedis Accra Hearts of Oak za ta biya domin shi wannan dan wasa. Ghana medicals no ase furu na dawo Ghana medicals no wọ́n ká se furu ni na dawo ɛbɛ ne dɛ ebi bia yɛ papa kɔmi wie na kɛw no medicals ake yi ma player no yana kwance kaman. Well, that's it. Kofi Agbesima, inda yake yin wato nashi medicals gabanin tahiyansa Accra Hearts of Oak. Now, still at Accra Hearts of Oak, jiya sun ci gaba da buga wato friendly game su da Lazio Sports. Accra Hearts of Oak were in action yesterday in a friendly game su da Lazio Sports daga Borteyman kenan, babban wato fili wasa inda suke yin atisayen su, suka je suna yin pre-season su, suka buga wannan wasa. Hearts ta yi nasara ci 4-1 ne a cikin wannan wasa da suka buga su da Lazio Sports. Dan wasa mai suna Kashala Ramos, Kashala Ramos, hoton shi muke kallo, shi ya zura ma Hearts of Oak kwallaye uku, 1 2 3, ya buga hat-trick jiya. Kashala Ramos ya buga hat-trick, and of course Martin Karikari ya zura ƙwallo ɗaya, ya kammala nasara da Heart of Oak ta yi a cikin wannan wasa na share faje wasan zumunta da ita da Lazio Sport suka buga daga Borteyman Training Complex ɗin na ƙungiyar wasan ƙwallon Ankara, babban ƙungiyar wasan ƙwallon Ankara. Shi ɗan wasa mai suna Kashala Ramos ɗin, cikin pre-season da Accra Hearts of Oak ke, so far ya zura kwallaye shida. So he so far scored Six goals. Is netted six for Accra Hearts of Oak so far cikin preseason da suke yi. Shi dan wasan da mun sani dan kasan Congo ne, kuma mai buga gaba ne, wato striker. But then the big news here is Accra Hearts of Oak are yet to sign this player. Ba su tun rattaba hannu su da shi sun wato shiga cikin wani yarjejeniya ba. Har wa yau dai ba dan wasan Accra Hearts of Oak ba ne. He's still on trial. So Hearts of Oak na ganin cewa kamar wasa ɗaya da ya saura da za su buga na wato pre-season, bayan wannan wasa, wasan su na uku da za su buga, bayan wannan wasa idan suka ga ƙoƙarin da yake yi da dama ya tun zura kwallaye shida, in ya ci gaba da yin wannan ƙoƙari, sai su rattaba hannu a kan kwantiraji ya ci gaba da zamansa Accra Hearts of Oak. Kamar yadda na ga, player bai da contract with Accra Hearts of Oak so far. He scored six goals. Accra Hearts of Oak, he's still on trial. So after their third game, they are going to sit down with him and see whether they will sign him to continue at the Phobian club. Well, Michael Ampadu is also another player who got his first stench. Let me say, he played his first game with Accra Hearts of Oak yesterday in the 4-1 victory against Lazio Sports. Shekaran jiya ga Accra Hearts of Oak sun kasi shi wannan dan wasa Michael Ampadu. So labaran nan kenan daga waton fannin Accra Hearts of Oak. Labaran nan kenan daga fannin Accra Hearts of Oak. Za mu shiga our next story is Kumasi Asante Kotoko. Kumasi Asante Kotoko are still suna daga Beposo inda suke yin nasu pre-season. Video kenan muke kallo nan, Kumasi Asante Kotoko. Wanga shine pre-season day 15 daga Beposo inda su kuma suke yin nasu atisaye kenan. Mun sa Adako Jachie da yana da matsala. Otumfuo ya ba da, ya instruct the new IMC su duba a gyaggyara Adako Jachie project din da ake yi wurin, a kammala aiki, a gyaggyara, a yi pitches dai a basu. Yana nan a cikin wato plans su a gina pitches, wato natural pitches biyu da artificial pitch ɗaya daga Adako Jachie su yi amfani da shi. To kamin dai a yi hakan, Kotoko this season people suka je suna yin atisaye gabanin su huskanci wato kakan wasa na shekaru 2023 zuwa shekaru 2024. Atisayen da suke yin kenan. God willing, a ƙarshen mako, wato idan Allah ya yarda kenan, Kotoko za ta buga wasanta na farko preseason. They are going to play their first preseason game at Beposo. Sabida haka wannan labari ya zo ne ga wato magoyan bayan Kumasi Asante Kotoko. Kuma pin WhatsApp group, kuma pin WhatsApp group suka ce musu a sanar da supporters Kumasi Asante Kotoko wai wannan ranan nan, wannan rana, ranar Ladin nan, za su je su yi presentation su ba Kumasi Asante Kotoko, because so far ababa da ke tahiya cikin Kumasi Asante Kotoko tun da Kwesi Appiah and the likes of Prosper Narteh Ogum sun ka shigo, suka zo suna tafiyar da lamarin tawagan, sun ga kaman the future is very bright. So that's just the presentation of items to Kumasi Asante Kotoko Soccer Club. That is going to be on Sunday, 27th of August, yayin da za su buga wasan su na farko daga a Beposo kenan, a wasan share fage, wasa na abuta da za su buga daga Beposo. Wai kowane dan amin mai goyon bayan Kumasi Asante Kotoko, supporter Kumasi Asante Kotoko, wai ku hito domin za su make available free Ayalolo bus from Baba Yara to Beposo and back to Baba Yara. Wai shi sa ku take note of this. Asante Kotoko will also play their first competitive match, as I said, at Beposo. So this is going to be on Sunday, on the 27th of this month, Augusta. Mu ci gaba da kawo muku shi labaran. We are still at Kumasi Asante Kotoko. So far, let us look at how many players have they signed after having departed with 11 players. Kumasi Asante Kotoko are so far looking at signing another 11 To augment their team. Wato bayan da sun ka sallami 'yan wasa 11, sun kuma shiga cikin market, wato kasuwa, inda ake cinikin sayar da sayarwa na 'yan wasa. Sun tahi yanzu haka ina magana ga Kumasi Asante Kotoko have so far signed five players. Akwai wasu shida kuma da suke nan ina magana ga suna nan suna atisaye daga Biposo tare da tawagan. Idan Allah ya dan amince da ƙoƙarin su, za a rattaba hannu a kan yarjejeniya. So let us look at the done deals. Done deals nan hotunan su ke kan television muke kallon nan. So there is Andrews Ntim. Andrews Ntim Menu yana cikin 'yan wasa da Kumasi Asante Kotoko sun ka kammala siya, suke nan a Beposo suke taimaka musu. Henry Ansu defender ne kuma mai buga wato center back. Kalu Watara, shi kuma dan wasa ne kasan waje fito. Idan ka ji sunan shi kasan wani dan Burkina ne. Attacker ne mai buga gaba, yana buga number 9, ya kuma ya buga number 10. Tukunan Samuel Asamoah, shi kuma right full back ne, right full back, shi kuma yana cikin 'yan wasa sababbi da Kumasi Asante Kotoko suka kammala siyan su. Andres Ntim Menu midfielder ne mai buga number 6, kuma ya yi buga left full back, that is number 3. Shi kuma yana cikin 'yan wasa da Kumasi Asante Kotoko sun ka kammala a siyansu. Waɗanda suke nan tsare da tawagan daga Biposu suke nan suna atisaye a min manyan ƙungiyar na duban su ga kamar waɗanga sun isa ce sun zama 'yan wasa na Kumasi Asante Kotoko. Ɗaya daga cikinsu shine Baba Yahya. Abdulrahman Muhammad kuma na nan. Tukunan Fuseni Isaku, shi kuma yana cikin waɗanda suke nan daga Kumasi Asante Kotoko preseason camp Beposo da suke ganin cewa kamar da su duba su su gani ko sun ya su sign su su zo su karu cikin tawaga na Kumasi Asante Kotoko gabanin kakan wasa da za a huskanci na betPawa Premier League. Tukunan Uche Kluche, Uche Kluche kuma na cikin 'yan wasa da Kumasi Asante Kotoko ke duba su gani ko sun ya su sign su. So sa idan ka hada waɗannan hada Michael Kyere Dwamena, duka sun hadu su zamo 'yan wasanni ɗaya ɗaya 11 da Kumasi Asante Kotoko bayan da sun kasallami kusan 11 za su kuma wato sign 11 su zo su maye gurbin waɗanda sun ka sallame su. So that is the story coming from the camp of Kumasi Asante Kotoko. Har wa yau dai kuna kallon shirinmu na wasannin safiya a kan Baina TV, wanda nake kawo muku wannan shiri, suna na Malam Fari. Kamar yadda kun ka sani, za ku ya kuje kan shafukanmu na sada zumunta a wato Facebook. Muna nan muna kai yanzu nan ana stream wannan program live. Ku je ku like, ku share, ya so mu duka mu ci amfanin wannan program inda muke yi a kan tsarin safiya. Bayan na bar nan, Amir Muktar zai zo ya ci gaba da kawo muku shi wato wani ɓangare na shirinmu na tsarin safiya da muke kira Newspaper Review, inda za a zo a zamna a tattauna a kan labarai da ke cikin takardu na jarida. Mu ci gaba da kawo muku shirinmu na wasannin safiya. Straight up to Muhammad Kudus. Muhammad Kudus is in the news for the very good reasons. If you are a Black Stars supporter, you want Muhammad Kudus to play for one of the best leagues, or arguably the best league in the world. That's the EPL. Well, the biggest story yesterday was Barcelona sun ka kai tayi. Barcelona dai mun san basu da kuɗi. Barcelona, they don't have money. So they went to Ajax. Ajax, yanzu sai Mohamed Kudus na sani ne nji bai jin daɗi. So mun fa mayen mun fa boyen bosea, muna son ku ba mu, ku doke shi ku ba mu rance, rance ku loan shi. Ya so ku sa wani ya sunan shi, clause cikin contract da mu sign da ku, kaman ku tilasa muna in loanin ya kare mu sai shi. Shi Ajax suka ce, Me kuke son ku gaya muna wannan? Our star player, we should loan him to you with an obligation to buy." Ajax we mun fa mun sem ku clear. Well, jiya da daddare gaba dai muka ji West Ham United, mun san tun ba yau ba sun ke bin shi, sun ma kai tsayi na farko da na biyu, duk Ajax suka yi wasi da shi. Jiya West Ham suka kawo tsayi mai nauyi. West Ham United Suka kawo tayi mai nauyi, wai suna neman, wai kai, we want this player, eh? We want Mohamed Kudus. If Chelsea cannot see, eh? If Chelsea are unable to see the qualities of this player who plays like Ronaldinho, eh? If Chelsea, the Blues, Abidjan Blues, if they cannot see the quality of this player who plays like Ronaldinho, he can score free kick, he can score goal. Hey, obetumi ayɛ bibiara. If Chelsea cannot see, we West Ham, we are ready. Shi yasa ina magana ga West Ham sun kai tayi, in ka gaggama kuɗi da suka je suka ajiye ya kai fam miliyan 45, £45 million. Ajax wai su suna bukatan 40 million pounds ne. In ji West Ham, wai mun ba ku 45 million pounds, ku sake Muhammad Kudus ya zo ya buga wasa ya ba mu ƙungiyar wasan ƙwallon West Ham. West Ham dai wai ta kammala tattaunawa da Muhammad Kudus, wai ta kammala, ta kare da shi, ta convince shi, ta sha kan shi. Muhammad Kudus wai shi yaron Nima ne, shi yaron Nima ne. Tafiyan shi da ya je Europe nan ba ya je buga Ajax waɗanda ba su da kuɗi ba ne. Yana so ya buga EPL, ya gaji ma ya je kasan Saudiya ya je karɓi babban kuɗi. So shi da West Ham sun tun zamna sun tattauna, amince. In ji shi wai yanzu ku je ku yi hira da Ajax. Idan Ajax ta amince, Muhammad Kudus zai rattaba hannu kan kwantiraji na tsawon shekaru 5, ya ci gaba da sana'ansa ko ya mayar sana'ansa ƙungiyar wasan ƙwallo West Ham da ke kasan Ingila. Ƙungiyar wasan ƙwallon West Ham da ke kasan Ingila. Muhammad Kudus. Please back to the studio. Muhammad Kudus. Wai West Ham United sun tattauna da shi sun ƙare. Suna son su sign contract 5 years with Muhammad Kudus. After having signed a 5-year contract, then Muhammad Kudus zai ci gaba da sana'ansa ƙungiyar wasan ƙwallon West Ham United. Mun san dama Brighton and Hove Albion sun ka kawo nasu ta yi, but then Muhammad Kudus ya buƙaci su sa wasu clause cikin kwantirajin shi wanda Bature ke kira release clause. Wato release clause nan wani doka ne da aka sa cikin kontracin zai kama kai kama dan wasan. Lokaci ya kai wani ƙungiya na neman shi, dokan ana sawa ciki kan kuɗi ne. In lokaci ya kai wani ƙungiya ya zo ya ce yana neman shi, inda ya biya kuɗin da ke cikin kontrajin shi, kamar in an biya ka sake shi, shi kaban ya wuce. Shi Brighton suka ce ehini ha. Muhammad Kudus kuma ya ga kaman sabida yadda Brighton lamarin su yake yi idan ya zo wurin transfer, duba yadda suka yi da Caicedo, Cucurella da sauransu, wai she sun sa wannan clause ciki, suka kisawa. To yanzu dai West Ham United muka ga cewa kamar suna bukatan Muhammad Kudus. But then it is not only West Ham United who are interested in Muhammad Kudus. As things stands, anything can happen. We know the transfer market is crazy. I mean, surprises can happen. Chelsea, as it stands, mun san Chukwuemeka da Nkunku. Chukwuemeka da Nkunku duka sun yi rauni, sun an ce sun I mean, buƙaci kusan tsawon makonni 6 tukunan su dawo kan filin wasa. Sabida haka Chelsea na bukatan ta nemi wani ya mayi gurbinsu. Muhammad Kudus na Ajax na cikin waɗanda Chelsea sun ka lissafa cewa kaman zai iya zo ya mayi gurbin Nkunku da Chukwuemeka wanda yanzu nan nike magana suke injury, ko kuwa Cherki. Cherki. Kindly display Cherki for me. Cherki ɗan wasa ne na kasan Faransa mai buga wasansa ma ƙungiyar wasan ƙwallon Olympique Lyon. Ana kwatanta karamansa da Eden Hazard. Eden Hazard. Wai wannan dan wasa yana ciki tare da Muhammad Kudus da Chelsea suka lissafa su, suka ce idan Allah ya yarda, ba kuɗin West Ham ba, West Ham da ba su da kuɗi yayi. Da su tite su ne kamar da su ta tite Liverpool. Liverpool suka je suka biya kuɗi, shi Chelsea ta zaga ta ce ma Caicedo, he mu Chelsea, eh. Caicedo ya ce ban son Liverpool, ina son Chelsea. Haka da su yi ma Muhammad Kudus.
In ba su samu Kudus ma ba, su je su doki shi Rayan Cherki. So that is the story coming from the camp of the Ghanaian international Muhammad Kudus. Mun san ya buga wasanni da dama ma ƙungiyar wasan ƙwallon Ajax, inda a cikin Eredivisie ya taimaka musu ya zura musu kwallaye 17. Now, moving on to some other stories, and it is still it has to do with a Ghanaian player, another Ghanaian player, Ernest Nuamah. Ernest Nuamah, over the weekend muka ji cewa kamar ƙungiyar wasan ƙwallon Olympique Lyon ta yi wato ready ta break transfer record na Danish League, inda ta je ta ajiye kuɗi fan miliyan 30, ba dai fan miliyan ba, euro miliyan 30, was 30 million euro na neman shi wannan dan wasa ɗan kasan Ghana. Aka ce ma wannan kuɗi da ta je ta ajiye, a cikin tarihin gasar da ake bugu na kasan Denmark babu wani ɗan wasa da aka taba sayan shi akan wannan kuɗi. Shi Nuamah yana buga wasansa ne ma ƙungiyar wasan ƙwallon Nordsjaelland. To, labari da ya fito jiya ne an kammala yarjejeniya da ya kamaci a yi tsakanin shi da ƙungiyar wasan ƙwallon Olympique Lyon da kuma tsakanin shi da tsakanin ƙungiyar wasan ƙwallon Olympique Lyon da kungiyarsa Nordsjaelland. Sabida haka ba da daɗewa ba, mai yiwuwa ma kamin wato yau da yamma, za a tabbatar da shi nashi tahiya zuwa Olympique Lyon a matsayin sabon ɗan wasa da sun ka siya daga ƙungiyar wasan ƙwallon Nordsjaelland. This is a very good news for Ghana, and of course we need to have these players playing in the best leagues. We all know the effect when we have most of our players playing in the best leagues. Definitely effects nan dai zo kan Black Stars ne. Manchester City kuma suna nan suna duba. Manchester City suna nan suna duba yayin da suke neman su san shi dan wasa Matheus Nunes, dan wasa ne mai buga ma ƙungiyar wasan ƙwallon Wolverhampton Wanderers. Manchester City suna neman shi. Mun san Manchester City in the summer sun yi rashin 'yan wasanni, the likes of Gundogan da Riyad Mahrez duka sun bari. Sabida haka suna neman wasu 'yan wasanni su zo su maye gurbin su. Labarai dai sun ce, ko kuwa rahotanni sun ce Manchester City sun je sun ajiye kuɗi euro miliyan 50 ma ƙungiyar wasan ƙwallon Wolverhampton Wanderers, inda Wolverhampton Wanderers kuma suka ce su ba su lokaci su yi tunani, ya so su yanke shawara a kan wannan tayi da Manchester City sun ka musu. Amma suka musu alkawali cewa kamun dai ƙarshen wannan mako sun zamna su duba ko kamata ne su saki shi dan wasa Nunes ya tahi ƙungiyar wasan ƙwallon Manchester City, ko kuwa su hana tahiyan shi ya ci gaba da sana'ansa ƙungiyar wasan ƙwallon Wolverhampton Wanderers. Nunes dai sai farko Crystal Palace players su Eze ne shi Manchester City ke nema, amma da suka duba Eze suka duba Nunes, suna ga cewa kamar Nunes ya fi Eze ƙoƙari. Sabida haka idan suna da kuɗi euro miliyan 50, kamata ne su je su ajiye, ya so Wolverhampton Wanderers su consider ko sun saki shi wannan dan wasa Matheus Nunes ya zo ya ci gaba da sana'arsa ƙungiyar wasan ƙwallon Manchester City. Well, still at Manchester City, Bernardo Silva, wasu labarai suka fito kwanakin bayan nan cewa kamar Barcelona suna nan suna tattaunawa da shi sabida ya koma da sana'ansa kasan Spaniya, ƙungiyar wasan ƙwallon Spaniya Barcelona. Amma dai Manchester City ta ce ita har wayo tana bukatan shi, sabida mun san muhimmancin wannan dan wasa ma ƙungiyar wasan ƙwallon Manchester City. Barcelona dai, rahotanni da dama sun fito cewa kamar kocin su Xavi ya riga ya tattauna da shi Bernardo Silva da ma.
Je karu kan shi tsohon ɗan wasa na Manchester City Gundogan, wanda yanzu ne yake Barcelona yake sana'ansa, amma in ji Pep Guardiola, wai shi kuma yana bukatan Bernardo Silva, bai kare da shi ba. Sabida haka Manchester City, jiya labari ya fito cewa kamar sun rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya wanda zai mika zaman Bernardo Silva ƙungiyar wasan kullum Manchester City na tsawon shekaru 2 har zuwa shekaru 2026. Aka ce Barcelona dai yanzu ta rasa shi, domin Manchester City ta ƙoƙarta ta ba shi sabuwar yarjejeniya da kwangila da ya fi wanda Barcelona ma ta kawo domin tayin shi. Sabida haka dan wasan yanzu ya amince zai ci gaba da zama Manchester City har zuwa shekaru 2 kenan nan gaba. Romelu Lukaku is also in the news, and now it is an ultimatum from Chelsea. You either leave or we leave you. So, mun san Romelu Lukaku, Chelsea a cikin wannan summer transfer window ta sake 'yan wasannin ta da dama sun ka mayar sana'ansu na wasan ƙwallo kasan Saudiya, ƙungiyoyi na kasan Saudiya. Mun san the likes of Edward Mendy, N'Golo Kante, Kalidou Koulibaly, duka sun mayar sana'ansu kasan Saudiya. Chelsea ta tura su wurin, ta karɓi babban kuɗi domin ba ta bukatansu. Lukaku ma yana cikin 'yan wasanni da Chelsea ta so ta tura su kasan Saudiya. Lukaku da ya ce shi bai buga wasansa Europe ya ƙare ba. Shi bai kammala sana'ansa na wasan ƙwallo na yin Europe ya ƙare ba, sabida haka bai zuwa. Min ko. Mu bai za mu di mi ko Europe. Min ko. I'm not gonna go. I'm not gonna go to Europe. Yeah? I want to stay. I'm not gonna go to Saudi Arabia. I want to stay in Europe. Lukaku. The Europe too, Inter Milan say they know they like you. Juve say they know they like you. As for Juve, the management of the team, they like Lukaku. But the supporters say, eh, ha, wanga zuku ba mu son shi. Eh? And now, Inter Milan too think that Lukaku has betrayed them because he went and spoke to their enemies, Juventus. So they too, even though they were the ones who sold him to Chelsea and Chelsea gave him back to them on loan, they are not going to sign him again. Chelsea too, according to Pochettino, wai ba shi cikin plans shi. So Lukaku kamata ne, it's either you go to Saudi or you forget. So now Chelsea ta ba shi ultimatum. Ultimatum nan ban san shi cikin, ban san yadda ake ga cikin Hausa ba. Ultimatum, either ka doki ko ka bari. Ultimatum. Kamar you either go to Saudi Arabia or you forget it. Mun san cewa kamar Lukaku shekarun shi 30 ne. In ka kai wasan ƙwallo dai, mun san ka kai 30 years dai, kulele ya kama ka kenan, da ka sauka. In ji shi dai, wai shi yana so ya ci gaba da buga wasansa daga wato nahiyan Europe. Juventus dai, kamar yadda na gaya, ita tana son shi, kuma mata ajiye kuɗi fan miliyan 35, wato £35 million. But then Chelsea wai £35 million ɗin yayi kaɗan. Chelsea ita tana bukatan £50 million ne a kan shi wannan dan wasa Romelu Lukaku. Shi farko ma Juventus na son ta ɗauki shi ɗan wasa Dusan Vlahovic, ta ce Chelsea ta ƙara wato kuɗi a kan Lukaku ta zo ta doki Dusan Vlahovic, amma Chelsea ta ce a Lukaku ma ai ba zuku ba ne. Kun san yadda muka sai shi Inter, mun sai shi 95, shi ku ce mu ƙara £40 million ko £50 million kan shi mu zo mu doki Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic shi wa ya san shi? Labari nan kenan da ya fito a ƙungiyar wasan kullun Chelsea dangane da ɗan wasan su Romelu Lukaku. Still transfers concerning Saudi Arabia. The latest news that is coming from Saudi Arabia is has to do with Gabri Veiga. Gabri Veiga, ƙungiyar wasan kullun Al Ahli Na kasan Saudiya ita kuma ta kammala siyan shi, wato ta sign shi dan wasa na Celta Vigo, dan wasa kuma ne na kasan ya sunan shi, Spaniya. So an complete transfer shi dai from ƙungiyar wasan kullun Celta Vigo zuwa ƙungiyar kasan Saudiya mai suna Al Hilal. Akadin Aymeric Laporte, shi ɗan wasa na Manchester City, shi kuma Al Nassr ta kammala siyan shi daga ƙungiyar wasan kullum Manchester City akan kuɗi euro miliyan 30 kenan. Finally, our final story, za mu doke shi ne kuma za mu koma fannin Chelsea kuma ne, inda tsohon ɗan wasa na Chelsea, tsohon defender na kasan Faransa da muka sani suka lashi gasan cin kofin duniya da aka buga 1998 daga kasan Faransa, Marcel Desailly, mun san shi yana da jinin Ghana. Legend ne na Chelsea. Shekaran jiya ga Chelsea mun sai ita ke riƙe da record na siyan 'yan wasa a cikin gasar English Premier League. Shekaran jiya ga ta sai Moises Caicedo, kuɗi dai da ta ɗauki ta sai shi, idan an kammala komi yana nan kan £115 million. Mun san wasan shi na farko da ya buga, yanda wasan ya kasance. Shi in ji Marcel Desailly, Marcel Desailly, ya kai mai gargaɗi, ya kai mai gargaɗi wai, "Caicedo, you don't need to talk about it oh. Eh? That shambolic performance that you displayed in the game against West Ham, you don't need to talk about it. You better start to put the mindset into the system. You need to adjust your implication. You are in a big club now. You are not Brighton, some small, small club. Now, yeah, and no, say, what about Chelsea? Chelsea is a big club. So you have to have a big club mentality." Bɔbɔ na ho pupupupupupupu saa adan wei London Sports Stadium mpo na ɔkɔ pie Camp Nou ɛne eyi a Santiago Bernabeu a ɔbɛyɛ dɛn? Wei London Sports Stadium a kenan, West Ham, jikinka na rawa har ka zo ka cause penalty. Ya kamaci ka, you have to have a big mind. You are in a big club, and in a big club you need to prepare yourself. You need to prepare yourself much better for each game. Now you digest the idea of 100 million and you are now back home. You need to be committed. Ah. According to Chelsea legend Marcel Desailly. Wai ba wasa ke yi Chelsea ba o. Chelsea ba wasa ke yi ba. Babu wani ƙungiya da ke wasa da ɗauki £150 million ya je ya sai ka, ya kawo ka, ka zo ka taimaka mishi, first game ka zo kana cause penalty. Kaban Chelsea sun lose first three points. Yasa maganan da Marcel Desailly sai, shine your eye, £150 million. Na me time na me Marcel Desailly na me bɔ ball no o some mistakes wey me nye bi. Nan da saya kan shirinmu na wasannin safiya a kan tsarin safiya don mayar dandalin in ba mai masaukin bakinku a kan wannan babban shiri na tsarin safiya, Amir Mukhtar. Sunana Malam Fari. Up next is the newspaper review.